Rikicin daba a jihar Kano batu ne da ya zama abin damuwa matuƙa da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, wanda wasu ke ganin rashin aikin yi da talauci da ƙarancin ilimi ke janyo shi. Wannan rikice-rikice sun yi wato suna yin tasiri wajen lalata zaman lafiyar al'umma tare da daƙile gudunmawa wato gudanarwar harkokin rayuwa na yau da kullum da hana ci gaban kasuwanci da sauransu. Magance matsalar na buƙatar tsarin da ya shafi ɓangarori da dama da suka shafi shugabannin al'umma wato da jami'an gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu da al'umma mazauna unguwannin da matsalar ta shafa da kuma jami'an tsaro. Shin waɗanne mataki kuke ganin za a iya ɗauka domin hana tashe-tashen hankula tsakankanin matasa a jihar Kano? Waɗanne dabaru wato warware rikice-rikice za a yi aiwatar domin sasantawa tare da warware rikice-rikicen daba da ke faruwa a jihar Kano? Wace rawa ya kamata gwamnati da jami'an tsaro su taka wajen daƙile wato rikicin matasan da ke ɗauke da makami suna tada hankali a unguwanni? Ga dai rahoton saƙonnin naku.
Za mu fara karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Sani Sabo Sabiu da ke cewa harkar tsaro ta kowa da kowa ce, a cire son zuciya a neman mafita don kowa yana da rawar da zai iya taka wajen kakkaɓa barna. Gwamnati da hukumar 'yan sanda kun fi mu sanin ta inda za ku fara magance wannan matsalar, ba wai a dinga tattauna ta a samina ba wanda za a yi a fice a bashi kamar a teburin mai shayi. Shamsuddin Yusuf Kwacho yake ka duba fa ka gani har da yara ƙanana a cikinsu waɗanda ya kamata a ce suna zaune ne a gaban iyayensu ana ba su tarbiyya da kulawa, amma an saki yara haka kawai babu tarbiyya sun addabi al'umma. Gaskiya ya kamata gwamnati ta ɗauki tsauraran matakai na daƙile wannan faɗan daban, musamman ta hanyar ba wa ƙungiyoyin sa kai na vigilante ƙarfi da tallafi da za su kawo ƙarshen wannan annobar. Husaini Fage Kwacewa ke gaskiyar magana dai akwai laifin mutanen unguwa, domin a Fage aka haife ni kuma a nan na girma, babu irin kalubalen daba da ban fuskanta a unguwar Fage ba, amma a yanzu maganar daba babu ita a Fage, domin dole sai kun yi fito na fito da su domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a unguwanninku. Fauziya Fiji Kwacewa ke laifin hukuma ne, idan aka kama yaran ba sa fin wata 2 zaka ga an sako su. Akwai yaran da hakan ta faru da su a unguwarmu, mun kuma san su, mun san sanda aka kama su, amma kan ka ce kwabo sai ga su a cikin gari sun dora daga inda suka tsaya. Saifin Layi Salisu Salfos Kwacewa ke abin gaskiya akwai bacin rai, ni da nake unguwar duk wannan tashin hankalin muna cikinsa, dan Allah mu tsaya kai da fata mu cire tsoro mu ɗauki mataki, sannan hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro dan Allah su riƙa zuwa akan lokaci, sannan a cire bangaranci idan an kama mutanen da suka aikata wannan barnar a hukunta su daidai da laifin da suka aikata, hakan ne zai sa a kawo ƙarshen wannan annobar. Adam G. Muhammad Kwacewa ke in an kama masu faɗace-faɗacen kada a bada belin su, kuma duk wanda ya zo amsar belin nasu shi ma a kama shi a karkame shi. Ale B. Muhammad Kwacewa ke a shawarce ina ganin ya kamata gwamnati da 'yan majalisu su samar da dokar da duk wanda aka kama da makami a yanke masa hukunci masa allura, kamar yadda jihar Bauchi suka yi a lokacin da 'yan kala da suka addabe su. Allah ya ba mu zaman lafiya, amin. Za mu kammala karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Sadiya Byroman da ke cewa iyaye su daina zuwa bail out, su bar yaran kotu ta yi musu hukunci da ya kamata, iyaye su bar hukuma ta yi hukunci, hakan shine kadai zai kawo ƙarshen wannan annobar. Iyakacin ra'ayinku kenan da za mu iya karantowa a daidai wannan lokaci. Kuna da damar ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Rahama TV da rediyo da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Adamu Abdullahi, a labaran Rahama.